Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da 25 da kuma tasoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurari, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirin mu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji kayan agaji sun fara isa yankunan da bala'in girgizar ƙasa ya afkawa a Maroko. Ƙungiyoyin agaji kuma a Sudan sai Allah wadde da sojoji bayan wani hari ta sama da ya kashe fararen hula da dama a Khartoum. A Mali kuma kawancan tsoffin ƙungiyoyin tawaye ya ce ya harbo wani jirgin soji a yankin Gawo. Iran kuma ta ce za ta saki wasu fursunonin Amurka domin a sakar mata kuɗaɗenta da aka toshe. To muna kuma tafe da filin Lafiya Zinariya da kuma waton taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko bari na fara karanto labaran duniya. Mazauna yankin da bala'in mummunar girgizan ƙasa ta shafa a Maroko na amfani da hannayensu wajen tono gawawwakin mutane, amma kuma suna aiki tare da wasu masu aikin ceto domin neman waɗanda ke da sauran numfashi. Waɗanda suka tsira na fama da rashin abinci da ruwan sha. Wasu ƙauyukan da ke saman tsauni galibinsu da aka gina da laka sun shafe. A ɗaya daga cikin yankunan da lamarin ya fi ƙamari, Moulay Ibrahim, an kawo gawawwaki 25 a zuwa asibiti. Bayan samu isar da kayan agaji a can da wasu sauran wurare bayan da sojoji suka share wata babban hanyar shigar da kayan wato shiga yankin. A Sudan kusan mutum 50 aka kashe bayan hari ta sama da ya shafi kasuwa a kudancin Khartoum. A wani yanayi da ke ƙara nuna ƙazancewar rikici a Sudan ɗin tun bayan ɓarkewar yaƙi a ƙasar watanni 5. Ƙungiyar agaji ta likitocin MSF ta ce jami'anta na can na ƙoƙarin ceto ran mutane da dama da suka jikkata.
Eyewitnesses are in no doubt that it was the Sudanese military that attacked.
Wakilin BBC ya ce mazauna yankin na kudancin Khartoum sun zargi sojoji da amfani da jirage mara matuƙi domin kai hari a kasuwar, zargin da sojojin suka musanta, suna nisanta cewa sun kai wa fararen hula hari. Wani kawancen tsoffin ƙungiyoyin 'yan tawaye a ƙasar Mali ya ce har ya harbo wani jirgin soja, wani mataki na nuna ƙara taɓarɓarewar rikici tun bayan rugujewar yarjejeniyar zaman lafiya ta shekarar 2015. Bangaren mayaƙan Abzinawa ya ce ya harbo jirgin a kusa da birnin Gawo bayan ya zargi sojojin Mali da jefa bama-bamai a maɓuyarsu. Sai dai rundunar sojin ƙasar kawai ta ambaci cewa an samu hatsari ne daga cikin wato ɗaya daga cikin jiragenta. Wannan dai na zuwa daidai lokacin da da'awar masu da'awar jihadi ke zafafa kai hare-hare a kusa da Gawo, yayin da kuma dubban dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ke ficewa daga ƙasar. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Iran ta amince ta yi musayar wasu fursunoni 'yan asalin Amurka guda biyar da take tsare wato da su domin karɓar dala biliyan 6 daga cikin kadarorinta tare da kuma sakin fursunoninta da Amurka ke tsare da su. Karkashin yarjejeniyar, fursunonin na Amurka za su koma gida a farkon makon da aka shiga.
Now it seems it's all down to when the $6 billion in frozen assets currently
Wakilin BBC ya ce yanzu hankali zai karkata kan yadda za a hannunta kuɗin dala biliyan 6 ga masu shiga tsakani a Qatar. Daga cikin waɗanda za a saki sun haɗa da Siamak Namazi, ɗan kasuwa wato da ɗan kasuwa Emad Shargi da kuma masanin kare muhalli Murad Tabraz, dukkaninsu Amurka kuma 'yan ƙasar Iran. Ba faɗi dai sunayen sauran waɗanda za a saki ba, haka ma waɗanda wato 'yan Iran da Amurka za ta saki. A karon farko tawagar gwamnatin Isra'ila ta isa Saudiya duk da wato cewa ƙasashen biyu ba su da wata hulɗar diflomasiyya tsakaninsu. Tawagar ƙarƙashin jagorancin shugaban kula da kayan tarihi na Isra'ila ta shiga Saudiya ne domin halartar taron hukumar kula da ilimi da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO. Amincewa da shigar da wato shigar wakilan Isra'ilan cikin Saudiya na daga cikin sharuɗan da aka gindaya wa ƙasar kafin ba ta damar karɓar bakuncin taron na UNESCO. Ana ganin wannan kuma wata dama ce na ƙoƙarin farfaɗo da hulɗa tsakanin ƙasashen biyu. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To Yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC. Tare da ni Habiba Adamu. A shirin na wannan makon za mu kammala batun cutar cin abinci, matsalar da ta fi shafar 'yan mata 'yan shekaru 10. Sai ku biyo mu cikin shirin. To za mu fara ne da wasu bayanai da abokiyar aiki na Raliya Zubairu ta tattara mana game da wannan batu. Gare ki, Raliya.
Shafin BBC da ke shirin yara wato CBBC ya wallafa wani rahoto kan cutar cin abinci a shekarar 2019, inda ya bayyana cewa wani nau'i ne na rashin lafiyar ƙwaƙwalwa wanda ke sa mai fama da ita ya dinga mu'amala mara kyau da abinci. Sannan a cewar rahoton, idan aka kalli mai fama da wannan cutar da bai nuna wata alama ta zahiri ba, ba yadda za a gane cewa yana fama da cutar. Wannan matsalar takan shafi mutum ta fuska uku ne: ta kamanni, wato ta hanyar ƙara ƙiba sosai ko rama, ko ciwon ya shafi gashi ko farce ko fata, domin waɗannan sassan jiki ba sa samun isassun kayan gina jikin da suke buƙata. Hanya ta biyu da cutar cin abinci kan shafi mutum shine ta yadda yake tunani. Sannan na ƙarshensa shine yadda masu cutar ke mu'amala da al'umma. Cutar ba wai kawai hana mutum cin abinci take yi ba, tana kuma sanya mutum ya dinga handamar abinci kamar ba gobe, in ji shafin na CBBC. Ko ta yaya mutum ke fara fadawa cikin wannan matsala ta cutar cin abinci? Tambayar da shafin ya yi ƙoƙarin amsawa da cewa masana kimiyya sun yi amanna akwai hanyoyi daban-daban da ke jefa mutum cikin hatsarin fadawa cikin wannan matsala. Wasu daga cikinsu na ganin ana iya haihuwar mutum da yiwuwar samun matsalar. Wasu masanan kuwa na ganin ana koyon wannan ɗabi'a ta rashin cin abinci ko ci da yawa da makamantansu ne daga wurin mutanen da ke tare da mutum. Yayin da wasu ke ganin wasu abubuwa kamar kasancewar matashi ko yaro baya farin ciki a gida ko a makaranta ko wani da ya sani ya mutu da dai makamantansu ke janyo hakan.
A gaida Raliya, idan ba ku manta ba, a makon jiya mun fara hira ne da likita kan wannan batu na matsalar cin abinci, amma ba mu kammala ba. To lokaci yayi da za mu je ga ƙarshen hirar da na yi da Dr. Ɗayyaba Shu'aibu, wata likita a fannin cututtukan da suka shafi ƙwaƙwalwa, wadda ke aiki a Abuja, babban birnin Najeriya. Inda ta ɗora da bayani kan dalilin da ya sa matsalar ta fi damun 'yan mata fiye da matasa maza.
Mace ne aka fi saninta da kwalliya, ita ne aka fi sani da son nuna yadda jiki ya kyau, su ne suka fi kamar irin gasa na wa ya fi kyau, jikin wa ya fi kyau. Shi yasa za ki ga cewa tun halitta haka Allah ya halicci mace, ita tana so ta ga ta zama abin ado. Namiji ko bai damu ba, namiji kafin ki ga namiji wai yana kula da jikin shi ko na yi ƙiba ko ban yi ƙiba ba ko na yi rama, za ki ga cewa kin ga mata sama da biyar kafin ki ga namiji ɗaya. So shi yasa za ki ga cewa ya fi yawa a tsakanin mata.
To likita, me ya kamata iyaye su yi, musamman iyaye mata, wajen gano 'ya'yansu da ke fuskantar wannan matsalar da kuma ɗaukar matakan da ya dace?
To kin ga dai farko ilmantarwa. Mu san cewa kamar yadda muke magana yanzu, mu san cewa akwai illoli, akwai ciwuwwuka haka. Idan mun ga yaro ya fara ko mutum ya fara yawan amai, ya kamata mu mai da hankali mu tambaya. Ko da yaushe kika ci abinci ko da yaushe ka ci abinci sai in ga kana amai, anya lafiya? Sai a je asibiti a nemi masu ilimi a tambaya. Gara mutum ya je a ce ba damuwa ba ne, da mutum ya zauna kawai ya kyautata zaton cewa a'a ba komai, ba damuwa ba ne, sai ya zo ya yi nisa. Duk abin da aka yi maganin shi da farko da wuri, kin ga cewa waraka ya fi sauƙi. So ilmantarwa na da amfani, sannan sau a hanzarta neman taimako. Sannan kuma a yawaita nasiha ma yara cewa duk waɗannan abubuwan da muke gani a kafofin sada zumunta ba komai ba ne yake haka yake. Da wuya ki ga mutum ya nuna abin da ba abin farin ciki ba a wurin. Sai mutum ya nuna sashen da ke da ban sha'awa, amma abin da ke ƙarƙashi mutum na nan yana wahala. So mu daina mai da hankali da yawa akan abubuwan da muka ga mutane sun sa akan Kafofin sada zumunta. Mu yawaita gaya ma yaranmu cewa muna son su, kuma yadda Allah ya halicce su, Allah ya halicce su ne cikin hikimansa, kuma yadda yake so ya gan su. Wannan halitta ba halittan mutum ba ne, halittan Allah ne, kuma yadda Allah ya riga ya halicce ki ko ya halicce ka, kana da kyau ko kina da kyau a haka. So mu koya musu yadda za su so jikinsu a yadda Allah ya halicce su.
To a baya kin bayanin cewa idan wannan matsalar ta yi ƙamari, takan kai yarinya ko kuma duk mai fama da ita ya rame tamkar ƙwarangwal. To ko takan kai ga asarar rayuka?
A sosai, balle su anorexia da su bulimia. Idan har mutum akwai, kin san kamar idan ana gwada ƙiba nauyin mutum, mukan kamanta shi ne da tsayin mutum. So akwai lambobin da ya kamata da mutum ma ya kai ko mutum baya da wannan ciwon. Idan muka je muka gwada nauyi muka kamanta shi da tsayin mutum, idan mutum ya yi kamar nauyin a kilo, tsawo a mita, akwai da muke lissafin shi mukan kamantawa. So idan lamban shi ya yi ƙasa da 18, nauyin mutum ya kasa. So dole mutum ya fara neman abincin gina jiki don mutum ya ƙara nauyi. So da kowa ana so ya kasance tsakanin 25 zuwa 29.9 na ake so kowa ya kasance, shi ne daidai. To idan kuma mutum ya fara wuce daga 29 ɗin nan zuwa sama, mutum ya fara ƙiba fiye da yadda ake so. So su ma suna da illolin da suke jawowa kamar ciwuwwukan zuciya, ciwon siga da duk sauran abubuwa haka. So idan mutum ya yi wannan rama, sai ki ga mutane masu waɗannan matsaloli da nake cewa suna zama kamar fata, kwanan yadda dai kika san ƙwarangwal, haka za ki gan su. So wannan ana ma maganan 18, su za ki gan su har 11. To duk wanda kuma ya riga ya kai haka, duk abubuwan da ke aiki a cikin jiki, su ƙoda ne, su hanta ne, kawai sai su daina aiki a hankalin. To ko tunani ko irin mutum ya zauna ma ku yi zance, ku yi mu'amala haka, mutum ba zai ma iya tunani ba. Mutum sai ki ga yanayin fitsari, yanayin abubuwan gina jiki duk sun mutu. Har a ce ma al'adar mace ya ɗauke tun kamar tana shekara 20, to ai kin ga cewa ba lafiya. To ba kafin a fara maganan ma har mace ta iya ciki ta haifar da yara, duk waɗannan ba iya yiwuwa har su kai lokacin da sai ki ga mutum ya halaka.
To akwai maganin wannan cuta a likitance?
To, maganin da mutum akan ba da magunguna da kaman zai taimaka da abubuwan da muke gani, ko ki ga an ba da abubuwan da za su sa mutum ya so cin abinci, ko magungunan da za su hana amai. Kin gane? To amma masu wannan ciwon idan, saboda abu ne da ya shafi yadda mutum ke tunani. Yawwa, ƙwaƙwalwa ne. So idan mutum yana ganin gashi ƙiri-ƙiri, kin ga cewa kin rame, kin zo kina gashi kin kaman ƙwarangwal, amma kina ganin kanki kamar kina da ƙiba. Har kuma ki ci abinci ki je ki amayo abincin, kin ga abu ne da yake dole sai an canza yadda mutum ke tunani. Wasu kuma da sun ci abincin nan za su je su sha maganin da zai sa su su yi zawo don abincin ya fita. Maganin da ake musu shine maganin kamar nasiha da ba da shawara da wato muke kira psychotherapy, don mu sauya tunanin mutanen nan, amma aiki ne mai tsanani, mai buƙatan lokaci, yana ɗaukan lokaci, yana ɗaukan da lokacin shi mara lafiya da lokacin shi likita. So an dinga yi kenan, an dinga yi tare da wasu magunguna kuma da ake bayarwa har dai Allah ya taimaka abu ya canza, amma abu ne sai an daɗe ana yi.
Kamar a tsakanin waɗanne shekaru ne wannan matsala ta fi yawa?
Yakan lokacin da yara suka fara balaga, kin san a lokacin ne suka fara sanin yadda jikinsu yake. Kin san yaro idan ya ƙasa kamar da shekara 1, shekara 11 ko 12, ba su ma sai kiga suna wasan su, ba su ma san bambancin mace da namiji ba. To kin ga kamar daga shekaru 13 nan da an fara, a lokacin sun fara ganin canji a jiki, sun fara sanin a'a, ke kin fi ni jiki, ke baki fi ni jiki ba. Kuma a lokacin ne za ki ga yara an fara ma juna wasa, ana cewa tafi can kai tuliki, tafi can ke kin cika ƙiba, ko wannan ta fi ki kyau haka. To a lokacin da suka fara balagan nan, a lokacin waɗannan matsalolin suke farawa.
To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Lafiya Zinariya na wannan makon, inda kuma muka kammala batun matsalar cin abinci. Sai ku kasance tare da BBC Hausa a mako mai zuwa, inda za mu zo muku da wani sabon maudu'in. Sai dai kafin sannan za ku iya zuwa shafinmu na intanet Wato bbchausa.com domin sake jin shirin na yau da ma wasu batutuwan kiwon lafiyar da muka tattauna a baya. Haka kuma za ku iya aiko mana tambayoyinku da suka shafi kiwon lafiyar mata ta shafukanmu na sada zumunta wato BBC Hausa Facebook ko ta Twitter ko kuma ta Instagram. A madadin Raliya Zubairu, ni Habiba Adamu ke fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Habiba da wato shirin Lafiya Zinariya. Yanzu kuma agogo na cewa ne ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
To jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. To domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki kuma takwara Haruna Ibrahim Kakangi. Barka da zuwa.
Haji Haruna, barka da wannan lokaci.
Barka da zuwa filin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
Eh, ka gayyato ni duk da dai ina ɗan mura mura haka za ka ji.
Ai shi ne To ba komai, ka san ai wannan lokaci ne na masassara da mura.
Eh, ai kwanakin nan na ga mutane da dama, eh, daga ka ji wancan ba lafiya, wancan kaza kaza.
Ƙwarai da gaske ko a nan ofis za ka ga wallahi eh, to haka ko a cikin gari ma, musamman a can jihohin Arewa za ka ji kawai kowa.
Eh, da ka ɗan buga waya sai ka ji an ce ai wane ba lafiya.
Mm, wallahi.
To Allah dai ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli.
To amin. To idan za mu shiga wato shirin gadan-gadan Haruna, ina ganin sai mu faro daga ƙasar Indiya.
Eh, to sai ka ja mu je.
To madalla. Akwai wannan fitaccen jarumin nan na fina-finan Bollywood na ƙasar Indiya wato Sunny Deol.
Mm. Eh, a babban jarumi za ka ce.
Ka san kuma shi ɗan gado ne, ba haye yayi ba, kan gado ya ɗauko, ɗan gidan Dharmendra da Hema Malini.
Eh, ɗan gado tabbas. Eh, eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ko da ke ana cewa Hema Malini ba ita ce ta haife shi ba ko?
Ɗan dai gidan Dharmendra ƙwarai da gaske.
To amma kuma matar babansa ce.
To ka ga,
To ka ga idan ana maganar fice a fim aka faɗi Dharmendra da Hema Malini to sai a shafa.
mm, a sai a shafa fatiha.
To shi Sunny Deol ya samu kansa ne a cikin wata badakala ta bashi.
To, duk irin wannan shuhura da ya yi da za ka ga masu fina-finai a irin ƙasashen nan suna samun kuɗi da arziki su tara kuɗi haka.
A cikin wannan mako duk irin wannan ficen da gumi. Eh, sosai sosai. To ko bayan harkar fim a halin yanzu ɗan majalisar dokokin ƙasar ta Indiya ne.
Mm. To,
Amma duk da haka ya samu kansa a cikin ƙangin bashi har ya kasa biya, kuma yanzu ana nan ana batun yin gwanjon wani babban gidansa wanda ake tunanin da kuɗin bashin ya gina wannan gidan, wani gida ne na ƙasaita a birnin Mumbai.
mm, a'a. To shi ko me ya zafi haka ko ya samu wata matsala ce?
To abin da dai aka ce a ranar 19 ga watan jiya na Agusta, bankin nan da ya bashi bashi ana kiran shi Baroda sai ya buga sanarwa a jaridu cewa zai karɓe gidan shi Sunny Deol ya yi gwanjonsa ya mayar da kuɗinsa da ya karɓa bashi.
Mm. To,
To shi ne fa sai mutane suka yi ta tambaya ya aka yi haka aka kwana a ragaya.
ai dole mu ƙwarai da gaske za a yi ta tambaya.
Abin da bayanai suka nuna shi ne da farko shi Sunny ya karɓi wannan bashi ne a shekara ta 2016. Bashin ya kai wato rupees na kuɗin Indiya miliyan 500.
Kuɗin Indiya kenan.
Kuma ya karɓi waɗannan kuɗaɗen ne da sunan zai yi wani fim.
Eh. Mm.
Amma kuma aka ce sai ya je ya gina wani gida na ƙasaita da waɗannan kuɗin.
Da kuɗin.
Kuma ɗan uwansa Bobby Deol da kuma mahaifinsa Dharmendra Singh su ne ma suka taimaka masa wajen samun bashin. Kuma a wajen karɓar bashin ya ba da jinginar kamfaninsa mai suna Sony Sound Limited.
Eh, to ai wannan tun farko ma tun da dai ya je ya karɓo bashin kuma bai yi abin da ya ce zai yi da shi ba.
Yauwa.
To ai ka ga an fara samun tangarɗa tun daga nan.
Can waɗannan bayanan ma daga baya ne ake samun su bayan da shi bankin ya yi wannan magana. To aka je aka bincika aka gama a cikin takardar rantsuwa da tashan rantsuwar kama aiki da ya yi, Ya ayyana cewa ya karɓi wannan bashin, amma kuma bai faɗi cewa ya karɓa ne domin ya yi harkarsa ta fim.
Eh.
To amma dai ga shi yanzu ya kasa biyan wannan bashin. To shine shi wannan bankin da ake kira Baroda Bank ya yanke shawarar sayar da gidan shi Sunny Deol ya mayar da kuɗinsa. Kuma za a yi gwanjon wannan gidan ne ranar 25 ga wannan wata na Satumba. Don haka ya ce eh, in kana da kuɗi, in kana da kuɗi sai in raka ka.
Masu saye za su fara shiryawa kenan.
Mu sai gidan Sunny Deol.
Kuma ƙila.
To yanzu dai bankin ya buƙaci masu sha'awar sayen wannan gida da su miƙa tayinsu ta shafinsa, kuma mutum na da damar saka kashi 10% na farashin da aka yi wa gidan.
Mm.
Kuma an ce masu sha'awar sayen gidan za su iya zuwa su ga gidan yadda yake ranar 14 ga wannan wata na Satumba, wato ranar Alhamis kenan mai zuwa.
Eh.
Wannan gidan yana a birnin Mumbai ne kuma ana kiran shi Villa Sunny Deol.
Mm.
Don haka wato ba ƙaramin gida ba ne ga dukkan alama.
Mm. A to ai dama ko a turance ai duk gidan da aka ce ma villa to ƙasaitaccen gida ne gaskiya.
Aka kira villa, eh, to ba ƙaramin gida ba ne. Don haka ina ganin ranar Alhamis akwai kallo kenan.
Ƙwarai da gaske.
To wannan shine wannan labarin Malam Haruna.
To bari ni kuma in ɗauke mu mu garzaya zuwa Amurka.
To,
Sai dai wannan harka ce ta sararin samaniya.
na'am.
Jirgin sama ne ya tashi daga ƙasar Amurka zai tafi birnin Barcelona kenan na ƙasar Spain.
Mm. Spain. Ai.
Ya taso daga Atlanta na ƙasar Amurka.
Mm. Eh.
To amma abin da ya faru shine a wannan karan sai direban jirgi ya kira can filin jirgi inda ya taso a kan cewa yana son ya koma.
Eh, eh. To,
Bayan sun yi kamar awa 2 da tashi.
to fa.
To me ya faru, me ya faru? Ashe wai wani fasinja ne daga cikin fasinjojin jirgi ya kamu da gudawa.
Eh. Amma yana ce akwai makewayi wurin kewayawa a cikin jirgi.
Shi eh to kamar duk wani jirgi na safarar fasinja ai akwai irin makewayi.
Eh, eh.
To amma shi wannan ai ɓarkewa ya yi saboda ai a cikin bayanin da shi matuƙin jirgin yake yi shine ga wani fasinja nan ya feshe jirgi da gudawa.
La ilaha illallah. Da zawo la haula wala.
To ka ga ai ko ba lafiya.
Kab.
So saboda haka nan irin waɗannan ka ga dole ko mutanen ciki za su daddamu da sauransu.
Tunda wataƙila tafiya ce ta awowi, kaga za a yi ta zama cikin wari.
Eh, tafiya ce ta wurin kusan awa 9 tunda awa 8 da ƴan ɗoriya.
To kaga an ci awa 2.
To tunda an ci awa 2 ai ba ina aka ba ai komai ba da tafiya.
So ba za ka yi awa 6 da hanci ba.
Eh, a ina ba zai yiwu ba.
Lalle wannan fasinja wai.
So ka ga dole abin zai addabi mutane.
Mm, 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 mm.
To shi dai kamfanin jirgin saman ya wallafa inda ya ba mutane haƙuri.
Mm. Na'am.
Ya ce yana ba da haƙuri akan abin da ya faru na wannan tunda har an tashi an yi awa 2 ana tafiya kuma aka koma sannan aka tsaya aka wanke jirgin kafin nan aka sake tashi aka tafi.
Mm. Mm. Haka.
To ka ga an samu jinkiri kuma irin wannan
An samu jinkiri. Wataƙila ko wajen wankin jirgin ma an ɗauki lokaci.
eh, an kwashe wurin awa 8 shi ma ana wankin jirgi.
Kai, yawan lokacin da ya kamata a ce an isa can.
An isa can birnin Barcelona.
To shi wanda ya zawon fa ya aka yi da shi?
To sai da aka to shi dai ba mu samu labarin me ya faru da shi ba. Jirgin Delta Airline na Amurka ne dama na manta an faɗi sunan tun farko.
Eh, eh, eh. Ai shi ma ka ga asara ce a gare shi, amma dai kuma saboda irin tsarin su na can na kiyaye dangantaka da abokan hulɗa, to ka ga sai ya ɗauki wannan gabara ya ce a juya, a je a wanke jirgi, a feshe shi, a sake dawowa.
Mm. Ƙwarai da gaske. Eh. Eh.
Domin idan ka duba asarar da aka yi wataƙila dan ka ga idan ka duba ko da mai jirgi misali inda a ce irin nan ƙasashen mu ne inda mai ke tsada.
Ba ai ba ƙaramar asara ba ce. To. Eh.
Ni abin da ke ya zo min a rai shine na ce yanzu inda a nan ƙasashen mu ne wataƙila wani jirgi zai iya haka kuwa?
Eh, man da za a kashe. Eh.
Har dai gani yadda man nan yake tsada a ce.
Kai za a ce to ayi haƙuri a ƙarasa dai haka. Eh, waɗanda suke ciki sai dai a toshe hanci ko kuma eh, ko kuma a ɗan zo a faffesa abin ƙanshi haka a ciki.
Sai dai a toshe hanci har a isa. Eh, a ɗan goggoge ba. Mm.
Kuma ka san Delta ɗin nan wannan kamfanin ai babban Kamfanin jirgi ne gaskiya na sufuri a America da ma duniya an san shi sosai.
Eh, a America gaskiya haka. Eh, na ji ma an ce kwanan baya ma ya taɓa samun wata matsala makamanciyar wannan, inda har mutane kusan 11 fasinjojin jirgin sai da aka kai su asibiti.
Eh, da aka sami irin jijjiga ɗin nan da ake cewa na jirgi ba?
Turbulence.
Eh, turbulence. Ka san irin wannan abubuwan aka shiga jirgi kuma yana tada ma mutane da hankali.
Eh. Mm. A ƙwarai da gaske. Ai in ka shiga za ka je da kake jin gargada a ƙasa.
To eh. Wallahi sai ka ta gani sai ka ta ji.
Sai ka ji ana gagagagag ana ta abun nan.
Ƙwarai da gaske. Eh.
To wannan abun wato ya yi tsanani sosai har mutane suka riƙa ƙwale kansu, kakkaura kansu a jikin jirgin har da wasu har da jini.
Suka riƙa bubbugewa da sauransu. Mm. Eh.
An ce kusan sai da aka kai mutane 11 asibiti.
Sai da aka kai su wasu asibiti. Mm.
So akwai wani wanda aka ce shi da budurwarsa da suka firgita, da aka ce a zo a sake shiga wannan jirgin a koma bayan da aka samu wannan gargadar.
Mm.
To shi kan sai ya ce ba da shi ba. Sai ya ɗauki mota ta kai su inda eh wataƙila ango ne ko za su yi sabon aure ne daɗa.
Ya kama hanya.
Kada ya ce kai.
Eh, ya ce kada a yi ta ta ƙare a zama.
Ai shi ne. To Haruna, da yake ka yi maganar Amurka, akwai wani labari shi ma da ya faru a Amurka ɗin wanda shi ma yake da ban ta'ajibi.
Mm.
Wato wani mutum ne a jihar Florida ya ce zai tashi daga jihar ta Florida ya tafi har London bisa gora.
Mm. Mm. Gora kuma?
Eh, irin wannan gora da ake iyo ɗin nan.
Wata ruwa wadda ake shiga ruwa.
Eh, wato zan kira shi gora saboda teku, bisa teku kuwa ai kamo shi an kai bisa teku aka kamo shi.
Teku zai ratsa a kan gora?
Wannan ba irin wannan gora ce ta hawa ba wadda amma na yi ne domin kawai mai saurare da kuma kowa ya fahimci ɗan abin da ake nufi.
Mm. Ya fahimci yanayin ta yi.
Eh, wato ya samu robobi ne irin waɗannan, kila ko na ruwa ko na me, sai ya amfani da su ya ƙera wani abu mai kama da adaka, tana da tayoyi.
Mm.
Sai ya zo ya shiga cikin wannan adakar yana jujjuyawa, yana jujjuyawa.
Na gane. Mm. Eh, hoton shi ne nan haka?
Eh, ka ga hoton shi, ka gan ta nan.
Eh.
Ga ta nan kamar wani abu mai taya gashi nan dai ya dafa a kanta.
Eh, na ga daga ciki ma har kaman da su balan-balan ne ko mene ne?
Har da balan-balan da kwalabe ne da sauransu su ne aka sa duk dai abubuwa, yawwa, duk abubuwa dai da za su hana abu nutsewa su ne aka sa.
Da wancan kaman tip ɗin mota ne? Eh. A.
Shi wannan mutum mai suna Reza Baluchi mai shekaru 44, an gane shi ne a daura da jihar Georgia.
Mm. Mm.
Wasu dogarawan fakon teku na Amurka waɗanda ake kira US Coast Guard su ne suka gano wannan mutumin can cikin ruwa tafiyar kilo ko kuma mil 70 daga gaɓar ruwa suka tsinkayi abu.
To, har yayi nisa.
Ya yi nisa.
Mm.
Suka tsinkayi abu yana yin sama yana ƙasa.
Sai yana sama yana ƙasa.
A'a, to da yake jami'an tsaro ne su suke tunanin menene wannan.
Mm.
To ko da suka je sai suka ga wannan mutumin a ciki. Da suka zo suka je suka gano shi, ya ga an gano shi, suka ce mai za su zo su ceto shi.
Mm.
Sai ya ce a'a.
A'a kuma?
Eh, shi ba zai yadda ya fito ba, kuma idan suka matso zai kashe kansa. Yana tare da wasu wuƙaƙe guda biyu, sai ya ɗauko kawai ya ɗora a wuya. Ya ce kafin suka zo za su tafi da shi to zai kashe kansa.
Ikon Allah. Eh, kuma shi ba za ka ce mishi kamar irin masu 'yan ciranin nan da suke fita daga Afirka su tafi Turai ba.
Kawai shi sha'awa, eh, neman wataƙila neman suna ne kawai, yana son ya ce eh bari ya tafi,
Eh. London ya tafi, ya tafi can Birtaniya a gora.
ya tafi London cikin gora. Eh.
To a gaida Haruna Shehu Tangaza da Haruna Ibrahim Kakangi a filin taɓa kiɗi taɓa karatu. Yanzu ga wannan.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To Madalla, sai ku kasance ku ci gaba da kasancewa tare da BBC Hausa. Yanzu kuma a nan zan dasa ayar wannan shirin a madadin Ahmad Wakili Zaria da ya haɗa ni da ku, ni Awwal Ahmad Janyoki muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.